Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. كيف حالكم؟ بارك الله فيكم. Ku zauna.
Malam, wane kalar ƙalubale ka fuskanta da ka je ƙasar Sudan?
Kamar wancan a haɗuwan karon farko na faɗi ƙalubale da na wasu daga cikin ƙalubalen da na fuskanta. Ɗaya daga ciki wadda ban faɗa a wancan lokacin ba shine ƙalubalen da ya shafi harshen su. Mu mun koyi Larabci ne a nan tun kafin mu tafi, muka koyi Larabci ko a Najeriya. To mu da muka je can sai ya zanto muna shan wahala wajen fahimtan abin da suke faɗi. Suna yin wani irin Larabci ne irin na natives, wadda su ba dole ba ne su kiyaye ka'idojin Larabcin ba. Da haka wannan gaskiya na da cikin ƙalubale. Abokanan karatu na ma sukan yi min dariya domin ni har na baro Sudan ɗin ma na kasa fahimtar wannan yaren kuma na kasa yin shi. Wancan ɗin da ake yi ɗin na kasa koyansa kuma na kasa yin shi. So wannan gaskiya shine ɗaya daga cikin ƙalubalen da na fuskanta. Banda haka, gari ne wadda yake da zafi, zafi wato ba na kaɗan ba. Gari ne wadda idan aka fara zafi, wato idan ana cikin yanayi na zafi, in kana son ka sha shayi ba sai ka dafa ruwan ba, in dai ka buɗe famfo zai zubo maka ruwa mai zafi ne, kamar yadda ka san an yi boiling. Da haka yanayi na zafi, kai da ka fito, ni da na fito kamar gari kamar irin Jos cikin sanyi, na je na tsinci kaina a cikin irin wannan environment ɗin, wannan ma shi ma ƙalubale ne. Wannan kari kenan akan abubuwan da na faɗa a karo na farko da muka haɗu cikin ƙalubale. Na'am. Na'am, Amina.
Malam, waɗansu sukan ce a karatun law ana sa fari da baƙin kaya. To da ka je Sudan waɗansu kalar kaya kuka saka?
A nan jami'o'in Najeriya su suna da tsari. Waɗansu jami'o'in za ka ga kamar ran Juma'a, ran Juma'a sun yadda mutum ya sanya native irin shigar nan da na yi za a iya yi ran Juma'a. Mata ma su yi irin shigar da suka ga dama wadda dai bai nuna tsaraicinsu ba da sauransu ran Juma'a. Amma sauran kwanakin za a ce dole sai an saka suit, bakin suit da kuma farin menene? Farin shirt da kuma bakin necktie. Haka tsarin yake a nan Najeriya. Amma a can Sudan da muka yi karatu su ba su da wannan tsarin, dole sai ka sa bakin suit ko kuwa sai ka sanya shirt da trouser ko kuma makamancin hakan. Su ba su da tsarin dole sai irin kaya nau'i kaza ake sakawa. A wancan wajen su ba su da shi. Amma a jami'o'in Najeriya suna da wannan tsarin na kwanakin irin kaya kaza za a saka, wannan rana kaza irin kaya kaza za a saka. Na'am. Faddali, Asma.
Malam, ka ce a law ana haukacewa.
Na'am?
Ana haukacewa.
Eh. Me
A cikin abokanka akwai wanda suka taɓa haukacewa?
Wai na ce a law ana haukacewa. Mun ce mun ji labarin an ce ana haukacewa. Kuma mu a lokacin da muka yi law school mun ga wata da ta zare. Mun ga wata da ta zare, amma ba mu sani ba yawan karatun ne ko kuma wata matsala daban, amma dai mun ga wata da ta zare. Cikin abokanai na babu wadda ya haukace. A cikin abokanai na, abokanan karatu na a law, babu wadda ya menene? Babu wadda ya haukace.
Kawai abin da ke jawo wannan matsalan mafi yawa, kamar yadda na faɗa muku ɗazu, shine rashin sanin salon karatun. Idan mutum ya je sanya wa kanshi zai haddace wa'annan abubuwan kaf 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 kaf, sai mutum ya gama haddacewa, kuma ga tsoron jarrabawa, waye waye da sauran, sai ga mutum ya samu matsala wadda ke kama da taɓuwar hankali da sauransu haka. Amma karatun law ɗin ba kuna ganin lauyoyi da yawa ba yanzu ko? Lauyoyi a Najeriya sun wato ɗaruruwan abin nan dubbai ne yanzu a Najeriya lauyoyi. To kenan abu ne wadda mutane suke iya yi, abu ne mai sauƙi wadda ba sai mutum ya ɗaga hankalin shi ba. Idan mutum ya natsu, ya sanya kanshi kuma ya zama focus, abu ne wadda zai iya yi. Kawai irin waɗannan labaran za ka dinga jin su, za ka ji su a medicine. Kamar yanzu a Sudan cewa suke wa kulliyatu shari'a wal qanun a jami'ar Umdurman Islamiyya, cewa suka yi wai kulliyatul majanin. Haka suke ce mana, wai kulliyar mahaukata, wai faculty din mahaukata. Aka ce, me yasa kuke ce mana kulliyatul majanin? Wai in ba mahaukata ba, ya za a ce mutum na yin courses ɗin 'yan shari'a, courses ɗin 'yan faculty of shari'a za ka yi su gaba ɗaya, sa'an nan ka zo ka yi courses ɗin 'yan faculty of law ka yi su gaba ɗaya, duk a haɗe amma a faculty ɗaya? So mutane gujewa faculty ɗin suke yi. Kenan kawai abin da yake buƙata, yana bukatan jajircewa da kuma wato dagewa. Yana bukatan jajircewa domin shi law ɗin ana bukatan mutane ne masu hazaka, domin abu ne wanda yake da hatsari. Yanzu misali, kamar yadda tambayan da malamin nan ya ɗazu, mutum zai zo ya zama alkali amma bai fahimci law ɗin ba. Zai zo ya zama alkali, to kaga sai ta kisa, sai ce an na yankewa ne hukuncin kisa. Alhalin aka zo aka bincika da ke, sai a ga cewa bai cancanci hukuncin kisa ba. Sai ce na yankewa ne zai zaman kurkuku shekara 20. Sai a zo a duba a ga cewa ai wannan ma bai cancanci a kai shi kurkukun ba. Kaga shi yasa ake tantance mutane, ya zanto mutanen da suka yi karatun an tantance su, sun karantu da kyau, domin abin da za su zo su yi abu ne wanda ya shafi hakkin al'umma da kuma dokokin da su ake gudanar da rayuwar al'umma. Na'am.
Malam, me ake nufi da Supreme Court ɗin?
Supreme Court shine wanda na faɗa ɗazu cewa shine matakin, shine kotun koli da muka faɗa ɗazu, shine matakin ƙarshe, shine wanda suke cewa kotun Allah ya isa. Shine in suka gama wannan, in suka yi hukunci shikenan, sai dai kuma ranar tashin alkiyama Allah ya warware. Wannan shine mataki na ƙarshe na appeal kenan, na ɗaukaka kara.
Malam, a matsayinmu na yara, wata shawara za ka ba mu wajen zaɓar karatun da za mu yi nan gaba in mun girma?
To, kamar yadda nake ganin ku, yawancin ku kuna matakin secondary na farko kenan mafi yawa ko? Matakin secondary na farko. Irin waɗannan matakan, irin wannan haɗuwa da muka yi da kuka ji, wani zai ga yana sha'awan law yanzu misali. Gobe in aka zo kuka haɗu da likita, wani zai ji yana sha'awan likitanci misali. Yana faruwa irin wannan marhalan. Yau ka ga kai ba abin da kake so sai zama kana son ka zama lawaya. Gobe a wayi gari ka ga sojoji yadda suka zo suka yi wani abin nan, wani aiki ya kawo su, ko kuma kaga irin shigansu, sai ka ga jiya fa lawaya kace kake son ka zama, amma yau an wayi gari kace kai, aka ce me kake son ka zama, sai ka ce soja. Amma jibi kaga wani likita, an nuna wani likita a talabishin, kaga ya birge ka, sai ka ce kwanaki 3 a jere sai ka ce yau kuma likita. Shekaran jiya lawaya, yau jiya soja, yau likita. Gobe kaga wani pilot, kaga an nuna pilot, matukan jirgi, shi kai wayannan an ce wannan ya tuka jirgi daga Lagos zuwa Dubai zuwa Saudiya zuwa har America ya taba zuwa, kusan babu ƙasashen duniyan da bai taba zuwa ba, ya kware cikin tukin jirgi. Sai ka zubar da, za ka zubar da lawyer da soja da likita, aka ce yanzu pilot. Wannan ba matsala ba ne. A irin wannan yanayin kar ka damu da wannan. Irin wayannan tunanin za su yi ta zuwa maka. Kenan idan suna irin wayannan tunanin suna zuwa maka, kenan kai mutum ne wadda kake tunanin kake son ka yi wa kanka tanadin abin da ya kamata ka zama nan gaba. To a lokacin da ka ci gaba da a lokacin da duk wayannan tunanin suke zuwa maka, ba matsala. Amma abin da ya fi muhimmanci a wannan halin, ka kula da Karatu. Wasu lokutan sai ka zo ka gama secondary, ka shekarunka sun karu, ka ɗan kara wayewa, sa'an nan inda kake son ka, abin da kake son ka zaɓa cikin waɗannan khiyarat da suka yi ta zuwa maka ɗin nan zai zanto ya fara fitowa fili, ya fara fitowa fili. Amma a wannan yanayin da ake ciki yanzu, musamman dagewa wajen karatu, duk wani opportunity ɗin yin karatu, koyan wani abu, kar ka taɓa barin shi. Domin in aka zai ga wani dama na a zo a koyi wani abu baka koya ba, to wallahi tallahi nan gaba za ka yi nadaman me yasa ban koyi wannan daman ba. Kamar ni yanzu misali, bari in baku misali ɗaya. Ni misali ina nadamar ban koyi French ba. Ni yanzu misali ina nadaman ban koyi menene ba? French. Lokacin muna da French a matsayin extra classes, amma kuma tunda ba dole ba ne, ba muna ganin kawai ba dole sai mun tafi ba. Amma yanzu ina marmarin in koyi French, amma kuma ban da lokacin da zan koya. Don haka a wannan marhalan da kuke ciki, ku dage, ku zanto masu musabaka, rige-rige wajen menene, wajen kwarewa cikin karatu. Karatun kaga yanzu misali Arabiyya, harshen Larabci, Islamiyya, duk waɗannan suna da muhimmanci, za su amfane ka cikin rayuwa a nan gaba. Suna da muhimmanci, za su amfane ka nan gaba cikin rayuwa. Domin idan ka zo ka girma, kowane takassus ka zaɓa, yare da kuke gani ɗin nan sarwa ce, wato makami ne mai ƙarfi. Za ka fi wadda bai da wannan yaren, za ka fi shi amfani. Da haka shawara ta a wannan marhalan da kuke ciki shine ku dage. Wannan shine lokacin da za ku yi karatun. Ku dage, ku rage wasa. Da wannan marhalan za ku yi wasa babu shakka, amma abubuwan da ake yi da suke shagaltar da mutane, musamman gidajen talabijin ɗin nan da ake zauna a kalli wannan shirin, an gama wannan shirin, kalli wannan shirin, kaga yaro har ƙarfe 11 dare bai yi assignment ba, bai yi karatu ba, an tafi makarantar ma hirar abin da aka kalla jiya na wannan shirin shi ake yi, ko masu bibiyan timatiman ƙwallon kafa, sai ga mutum an wayi gari shi ba inda za ka iya saka shi, bai da focus a rayuwarsa. Don haka shawara ta a gare ku a yanzu haka, duk wata dama da kuka samu da tallafawan iyayenku na karatu, ku yi amfani da wannan daman, kuma kar ku yi wasa da wannan daman karatu. Na'am.
Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Muna so mu ji akwai shawaran da zaka ba wa iyaye game da tarbiyyar 'ya'yansu?
Na'am, iyaye su ya kamata, tambayar da aka fara yi na farko ɗin nan, suna da gudunmawa mai ƙarfi da za su bayar. Domin kamar yadda na faɗa ɗazu, na kawo misalan abubuwan da za ka dinga tunani. Ka ga wannan yau ka ce ni baban ina son zama soja, gobe ka ce baban ina son zama kaza, baban ina son zama kaza, ka yi ta cancanzawa ɗin nan. To su iyaye ya kamata su sa ido, su duba cikin wato a da irin abubuwan da yaro yake yi, karatunsa, result ɗin makarantansa da sauransu, su dinga dubawa, zai taimaka don su iya gane abin da zai fi wa yaron sauƙi, kuma abin da zai fi amfanar da yaron, inda ya fi karkata, inda yaron ya fi karkata. Kenan ba za ka iya sanin inda yaro ya karkata ba idan baka sa mai menene ba, idan baka sa ido akan karatunsa ba da kuma yanayin result ɗinsa, me ya fi kwarewa a ciki. Abin da ya fi kwarewa a ciki ɗin nan sai ya zanto an ƙarfafa shi, maybe zai iya yiwa wannan fannin yake son ya karkatu kenan, sai ya zanto ana wato tallafa mai ta wannan fannin. To iyaye suna bukatan su sa ido, su zanto sun sanya wa yaran su tsari, su zanto abin da aka fi wulakantawa, abin da ya fi muhimmanci a rayuwarmu a yau shine lokaci, amma kuma lokacin aka fi wulakantawa. Ya zanto iyaye suna tsarawa 'ya'yansu lokutan abubuwan da suke yi, lokacin assignment, lokacin hutu, lokacin karatu, bibiyan me yaro yake yi a makaranta, me ya samu, wani irin taimako yake buƙata. Duk waɗannan abubuwan suna da muhimmanci matuka. Amma iyaye wannan shine gudunmawar da za su bayar domin yara su samu daidaituwa cikin tunaninsu, sa'an nan su taimaka wa yaran wajen zaɓen wa kansu abin da zai amfane su a nan gaba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu gabaki ɗaya.
Mai girma barista, muna godiya da wannan amsoshin tambayoyi da ka mana. Da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya, Allah ya sa ka sauka lafiya.
Amin ya rabb, barakallahu fikum. Allah ya albarkace ku gabaki ɗaya. Ina matuƙar farin cikin haɗuwa da ku, kuma ina fatan nan gaba za mu sake haɗuwa insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. طيب، alhamdulillah, wannan program ɗin nan na wannan tsari da aka yi na a tattaro yara su haɗu da mutane daga fannoni daban-daban a cikin al'umma, program ne wadda ya armashi sosai, zai bai wa yara daman su iya samun khiyarat, zaɓi daban-daban wajen sanin abin da suke son su yi a nan gaba. Kuma wa'annan yara da na haɗu da su, masha Allah, da irin shekarunsu kuma irin tambayoyi da suke yi na karan kansu, mutum yana iya fahimtar cewa yara ne wadda suke da tunani mai zurfi. Kuma idan suka ci gaba da haka, ina fatan da yardan Allah Tabaraka wa ta'ala wa'annan za su zama wa al'umma kawadir, ma'ana abubuwan da al'umma za su yi alfahari da sunan gaba da yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkace su gaba ɗaya. Ba zan manta da tashar Africa TV 3 da suka yi wannan tunanin kirkiran wannan tsarin domin yara manyan gobe. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkaci gidan TV ɗin nan, ya kara ƙarfafa su, ya datar da su akan abubuwan da suke yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na ji daɗin zuwan wannan barista da irin amsoshinmu da ya amsa da yadda ya ba mu gudunmawa ya zo wurin wannan wuri, kuma muna godiya da tashar Africa TV 3.
Ɗaya daga cikin abin da na fa'idantu da shi a cikin wannan shiri shine na gane yacce dokokin kotu suke, kuma ta yacce za ka shigar da ƙara, kuma ta yacce za ka ɗaukaka ta.
Gaskiya muna godiya da wannan malamin don ya gamsar da mu da abin da duk mun gaggane, kuma muna godiya da Africa TV 3 da ta shirya wannan shiri.